الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan uku, shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehun malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu, a bayan gidan man Dinawa, a daidai wannan lokaci inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani a cikin Sahihu Ibn Kasir, wanda muke fatan Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Muna cikin tafsirin Suratul Asri. Mun ce za mu faɗi wasu sifofi waɗanda suke na taɓaɓɓu, Allah ya raba mu da taɓewa duniya da lahira. Mun faɗi sifa guda 13, 12, muka tashi a na 13, shine wato ƙatlun nafsi, kashe rai, ko kuma wato kashe ‘ya'ya. Yana daga cikin abin da yake da ɗaura kai a yanzu, yake da ban mamaki. Mata da aka san su da kunya, da watakila yanzu ana karatun nan da kyankisu zai shigo gurin nan ko kadangare yana iya watsa taron nan. Idan a gida ne miji bai nan, akwai kaza ana buƙata za amfani da ita, kafin ma a zo kan rago ko akuya ko tunkiya, to watakila dole sai dai a jira sai sanda mijin ya dawo ta kwantar da kazan ta yanka. Abu ne wanda yake da wahala. Amma yanzu abin mamaki sai ya zamanto kafin a samu kes ɗin namiji ya kashe mace ɗaya, sai an samu kes mace ta kashe namiji 10. Me ya faru? Dab da Ramadanan nan akwai wacce ta turo min murya, yanzu haka yana cikin wayata, sai da na kira ta na ba ta shawarwari, kuma yana so zan zauna da ita, har na baro Kaduna saboda abubuwa sun mun yawa ban zauna da ita ba. Wai mijin zai ƙara aure, menene menene menene. Daga ƙarshe kawai ta riga ta yanke, kawai matakin da za ta ɗauka shine ta kashe shi, ta kashe kanta, kuma 'ya'yansu shida da shi. Wasu kawai suka zo suka ziga ta, ai kawai shikenan, wai ta huta. Na ce kewa ya faɗa miki an tafi lahira ta irin wannan hanya an huta? Na ce ai kin shiga wani bala'in ne sabo, ai ba hutu kika yi ba. To wannan yana daga ciki. Allah ya ba mu labarin ‘ya'yan Annabi Adamu guda biyu. Allah ya ce watula alaihim nabi abna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك، قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Allah ya ce watula alaihim, ka karanta wa al'ummaka, naba abnai Adama, labarin ‘ya'yan Annabi Adamu. Kuma wannan labari ne wanda Allah ya saukar da shi bil haƙƙi, da gaskiya, idh qarraba qurban, lokacin da suka gabatar da ainihin wato aiki wanda Allah subhanahu wata'ala zai karɓa, wanda anan ne malamai suke ta kawo Isra'ila, wannan a ce sunansa Habila, wannan a ce sunansa Ƙabila. Wannan da ba wani dalili ingantacce in dai ba annabi bane ya faɗi cewa Wannan sunan sawa ne, wannan sunan sawa ne. An dai ci 'ya'yan Annabi Adamu guda biyu. A malamai suka ce a da idan an haifi namiji da mace tare suka taso suka girma, sai a ɗaura musu aure tare. Daga baya Allah subhanahu wata'ala sai canja wannan tsarin. Namiji da macen da aka haifa da wannan, da namiji da mace, sai a ɗauko macen wannan a haɗa da wannan namijin, namijin a haɗa da wannan macen. To daga kansu da wannan tsarin ya canza, to shikenan ɗaya sai ya ce bai yadda ba, sai aka ce to a gabatar da wani aiki don a tabbatar da cewa wannan shine tsarin da Allah yake so a tafi a kansa, shine idh qarraba qurbanan. Da suka zo wannan, kamar yadda malamai suka ce, ya gabatar da abin da yake so cikin aikin da yake na kayan noma, wannan ya gabatar da aikin da ya na kiwo. To a da, kamar yadda wannan kuma sanannen abu ne, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ita kaɗai Allah ya halatta wa cin zakka. Da ko yaƙi aka yi aka gama, sai dai a tattara ganimar a ajiye guri ɗaya. Alamar cewa Allah ya karɓi aikin da aka yi shine wuta ta zo ta cinye abin daga sama. In wuta ba ta ci ba, to alama ne cewa akwai matsala, ko wani ya na ha'inci, ko wani ya yi kaza, ko wani ya yi kaza. To sanda suka gabatar da wannan aikin, fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓi aikin ɗaya, ce abin da yake kai shine alama na Allah ya yarda da shi. Walam yutaqabbal min al-akhar, ba a karɓi na ɗayan ba. Da ɗayan ya ga haka, ƙala sai ce la aqtulannaka, to wallahi sai na kashe ka kuwa. Ƙala sai ɗan uwan ya ce dan me zaka kashe ni? Ai inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqi. Ni da na yi aiki kaga Allah ya karɓa, ai ba yadda za a yi kai aiki Allah ya karɓa sai in kana cikin mutane masu tsoron Allah. Saboda haka ko Ramadanan nan mutum yayi, idan babu tsoron Allah, ko ya aikin Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa babban makarantar dalilin da yasa Allah ya ce a azumin kwana 30, ana so azumin kwana 30 ya koya wa mutane tsoron Allah ne. Sai ya ce la'in basatta ilayya.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
Kun ga ya ce masa la'in basatta ilayya, wato idan ka ɗauka ka shimfiɗa zuwa gare ni yadda ka hannunka. An faɗi hannu ne saboda mafi yawancin wayannan ayyukan na laifi hannu ne ke yin su. Litaqatulani, dan kai ka kashe ni, ma ana bi basitin yadi ilayka liaqtulak, ni ba zan iya ɗauka hannuna ba in shimfiɗa dan in kashe ka, saboda inni akhafu Allah rabbal alamin, saboda ina jin tsoron Allah. Ashe kisa in ba ta hanyar kuskure ba ne, ba ƙaramin babban laifi ba ne ɗaukar rai. Ku duba ku gani fa, da mota in kana tafiya da mashin ko wani abu ka tura mutum, Allah ya sani ba da gangan ba ne, kuskure ne, amma aka ce ba a yadda ba ka tafi a banza sai ka yi azumi 60 a jere don kawai ka ɗanɗana ukubar kisan da kai ta hanyar kuskure. To yana kuma ga inda da gangan ne ka zo ka kashe wani fa? Eh, haka kawai. Kuma yanzu ga abin nan fa ya fara yawaita ba. Ko kwanan nan kafin in baro Kaduna nan, ka yana ganin ko cikin azumin nan ne, akwai matar da mijinta ya ɗauki, ina ganin 400,000 ne ba ta, ba ma wani kuɗin kirki ba ba, ko 500,000. Daga ƙarshe da ta ga kuɗin ba zai fito ba, abin da kawai ta yi shine bari ta je ta ɗauko haya kilas kawai su kashe shi. Eh, kuma shi wanda fa aka ce ya zo ya kisa fa, ba fa wani kuɗin kirki ba ma, kuɗin da za a ba shi ko 100,000 bai kai ba ya kashe mijinta. Eh, to wannan abin ya yawaita yanzu. Akwai wacce ma tafasasshen mai ta sa sai da man ya tafasa ya tafasa, wai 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 saboda tana bala'in son mijinta, wai ta ga zai karo aure ne, wai ta ga kawai ya kamata ta soye shi da a huta gaba ɗaya. Saboda Allah fa. Kaga ke tsan a ce nan mace ta yanke wa mijinta al'aura, kaga haka ga sunan kisa sai suna faruwa. Wadda haka kullum kuka zauna da ku da maza ku koka da su ba su da kirki, bayan a cikin ku akwai adadi na marasa masu kirki da yawa. Kuma ku je ku binciki maganan nan nake faɗa muku.
Kafin ku samu kes ƙwaya ɗaya an ci yanzu ga namiji ya kashe mace, wala sai kun samu kes guda 10 mata sun kashe wa? Sun kashe mazaje. To shi yasa sai ya ce inni uridu an tabu'a.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
Sai ya ce inni uridu, ni ina nufin ni, an tabu'a bi ismi wa ismika, idan ka kashe ni a tattara naka laifin na kisa na da nai da kai da nawa laifin da ban maka komai ba ka kashe ni, fatakuna min ashabin nari, sai a tattara a tura ka wuta da shi. Wadhalika jazaa'u zalimin, wannan shine dama sakamakon azzalimai. Ana nan ana nan, kun ga a daidai lokacin dan uwan tunatar da shi Allah yake da nuna mai hadarin abin da zai, amma ina me ya faru? Fatau
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Kun ga fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, sai ransa ta ƙawata masa cewa lallai fa ba yadda za a iya zauna lafiya sai ya kashe dan uwansa. Kafin wannan fa a doron ƙasa babu dan adam ɗin da a taɓa kashewa ta hanyar ganganci fa, ba a taɓa yi ba. Wannan shine ɗan adam na farko da ya fara kashe ɗan adam na farko a doron ƙasa. Da zansa ta ƙawata masa ya kashe ɗan uwansa fa qatalahu, sai ko yazo ya kashe shi. Tun daga lokacin fa asbaha min al-khasirin. To ko kun san cewa yanzu wancan ɗan adam ɗin na farko da ya sunnanta kisa ta hanyar ganganci, yanzu ku kaddara yanzu a ce muku koda kisan da ake yi ta hanyar ganganci da Zamfara da Sokoto da Kebbi da Neja, jihohin da suke fama da matsala. Annabi haka ya faɗa, ya ce duk wani ɗan adam da aka kashe ta hanyar ganganci, wancan ɗan adam ɗin na farko da ya sunnanta kisa a doron ƙasa sai an ɗibi laifi an ɗora mai. Yanda Allah ya shi yasa matsala ne mutum ya zo ya yi laifi a fili, wani ya koyi laifin ta hannunsa. Yanzu da Allah ko iya na jihohin nan kaɗai aka ce duk wanda ya kashe wani ta hanyar ganganci kana da kamusho a ciki. Da Allah wani irin bala'i mutum zai ɗiba ya tafi lahira da shi? Ballantana ba fa na Zamfara kaɗai ba fa, na abin nan na duniya. Sannan na duniyan a ce tun daga lokacin da aka yi kisan da kisan da za a yi na nan gaba a tashi alkiyama, duk wani ɗan adam da aka kashe kana da zunubi saboda kai ka sunnanta kisan ganganci a doron ƙasa. Don Allah ya mutum zai? To haka duk wacce ta hannunta ne aka fara samu, ita ta sunnanta kawai in miji yin kyabu ki bar ma mai wuka, daga nan duk wacce wallahi ke ma shikenan, haka abin zai ci gaba da tafiya sai yadda hali. To wannan yana daga ciki kashe mutane. To shi yasa yanzu wannan abin yaya wasu su kisa ta hanyar guba, a ba miji pozin ya ci ya mutu, wasu ta hanyar makami, wasu ta hanyar kaza, haka ake. To duk lokacin da kike da ƙarfin halin da zaki iya kashe wanda bai cancanci a kashe ma, to wallahi ki sani wannan sifa ce ta taɓaɓɓu. Allah a Ƙur'ani ya yi ta hanawa tun daga ‘ya'ya. ‘Ya'ya Allah ya kira mu da ya haɗa abin da shirka, ya ce ƙul ta'alau atlu ma harrama
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق.
Kun ga a wannan ayan Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq. A cikin suratul Isra ya ce wala taqtulu auladakum.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Me ya ce?
نحن نرزقكم وإياهم ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Kun ga nan malamai suka ce talaucin da yake alwaƙi ya auku da wanda ake jin tsoron nan gaba zai auku, Duka saboda shi Allah ya ce kada a kashe aya. Shi yasa ya ce nahnu narzuquhum anan, a can ya ce nahnu narzuqukum, mu ne muke azarta ƴaƴan, mu muke azarta ku, in ji Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa manzo Allah yake cewa ba komai yake sama Allah ya azarta ku ba sai dan masu rauninku. Shi yasa duk inda za ku je za ku samu, in kun samu harka ta arziki, gidaje ne da motoci ne da ababe, kaso 90 waɗanda suka yi aure ne suke iya mallakar su, ba masu aure ba. To don haka ya zamanto an hana. Da haka kul kake kuskura wata ta zo ta kashe mijinta ko ta je ta kashe wani, ya zama kina da gudunmawa a ciki kowace iri ce, wallahi koda da kalma ɗaya ne akwai matsala. Wannan ita ce ta 13. Ta 14 shine shagaltuwa da dukiya da 'ya'ya, wanda zai shagaltar da mutum ya zamanto ba shi da lokacin da zai bi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwal
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم، لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Kun ga Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ya ce la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kakku bari dukiyarku da 'ya'yanku ta yadda neman dukiya ya sa mutum baya shi da lokacin da zai tsaya ya kyakkyawar ibada. Hakanan shagaltuwa da uzuri da sunan hidimar yara ta wa mutum yawa, ko hidimar abin da zai ɗauki yaran mutum ya sa ko lokacin da zai bauta ma Allah bai da shi. Da kuma mun faɗa a nan gurin mun ce wa'annan guda biyu, da dukiyar mutum da iyalan mutum, in ya mutu za su raka shi su dawo, ɗaya ne kaɗai zai shiga kabari da shi, shine aikin da ya mai kyau. Yanzu akwai wa'anda ko kun san ko cikakkiyar sallah ba sa iya tsayawa su yi saboda uzurin neman kuɗi. Sallah wannan wallahi ba sa iya yi saboda uzurin harkar neman abinci, saboda kawai su bayan abinci ne, ina ka fito abinci, marrabuka abinci, madinuka abinci, shikenan kawai. To da wannan uzurin zai zamanto duk harkar mutum ta rayuwa abin da ya kamata ya tsaya ya koya wanda zai bauta ma Allah bai da wannan lokacin. To shi yasa Allah ya ce duk mutumin da ya bari da dukiyarsa da 'ya'yan shi suka shagaltar da shi lokacin da zai bauta ma Allah ma bai samu ba, Allah sai ya ce man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Shi yasa annabi Nuhu ya faɗa cewa qala Nuhu rabbi innahum asawni.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Kun ga haka Nuhu, annabi Nuhu ya ce qala Nuhu, annabi Nuhu ya ce rabbi innahum asawni. Allah, mutanen da ka turo na kace in musu wa'azi sun saba mu, domin shekara 950 sun kiyarda. Wattaba'u, sai suka bi mallam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara, wanda dukiyarsa da 'ya'yansa ba abinda za ta ƙara masa sai taɓewa kawai. Wanda asali dukiya in an ba mutum da 'ya'ya abinda ake so su ƙarfafe shi su taimaka masa gurin bin Allah, to wani dukiyar da 'ya'yan ne suke zama mai matsala da musiba a rayuwar shi. Daga nan ba shi da lokacin da zai ba Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ta 15 wacce ita ce ta ƙarshe, wanda za su zo suna mugun aiki a rayuwarsu amma ɗauka suke kyakkyawan aiki suke. Allah ya ce qul hal nunabbiukum bil aksari.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Kuma Allah ya ce qul, ka ce musu hal nunabbiukum, ba za mu ba ku labari ba, bil aksarina a'mala, da waɗanda suke mafi taɓewa gurin aiki.
Alladhina dalla sa'ihum fil hayatid dunya, wanda suka aikin su ya lalace a rayuwar duniya, amma wa hum yasabuna annahum yusununa sun'a, ɗauka suke kyakkyawan aiki suke yi a rayuwarsu ta duniya. To yana daga ciki mutum ya je ya ɗauko aikin banza yana yi kuma ya ɗauka kyakkyawan aiki yake yi. To wannan sifa ce ta taɓaɓɓu, Allah ka raba mu da ainihin wato sifa ta ainihin wato taɓewa. Da haka wayannan su ne a taƙaice. Da mu tafsir wailul likulli humadatin lumada. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Wa hiya Makkiya, ita ma wannan suran a Makka ta sauka. Ba da Bismillahir rahmanir rahim, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wailul, azaba ta tabbata li kulli humazatin, ga duk mutumin da yake wulaƙanta mutane da maganganun da ke fita da bakinsa ta hanyar lamzu, shine zumɗe, lumaza, ko ta hanyar ainihin wato kyafaci, wannan da aiki ake yin sa. Wato ko mutum ya zo wucewa a nuna shi da baki, ko kuma ya zo wucewa a nuna shi da hannu ko kafa, nunawa ta wulakanci, ya ce ai gashi nan zuwa, ai gashi nan zuwa. Alladhi jama'a malan, wanda ya tara dukiya, wa addada, yayi ta lissafin dukiyarsa. Ya hasabu, hamma yana tsammanin cewa anna malahu akhlada, tara dukiyarsa da ya da yawa zai sa ya dawwama a duniya. Allah ya ce kalla, to magana ba haka take ba. Layun bazanna, wallahi sai an jefa shi fil hutama, a cikin wutar hutama. Wa ma adraka mal hutama, Allah ya ce me sanar da kai abin da ake ce mata hutama? Allah sai ce narul lahil muqada, wutar Allah wacce ake rura ta, allati tattali'u ala al-af'ida, wacce take babbaka hatta zuciyar dan adam. Innaha alaihim mu'sada, Allah ya ce ita wannan wutar abin ɗabbaƙawa a kansu ne, fi amadin mumaddada, a cikin wasu ginshiƙai waɗanda aka ainihin wato shimfiɗa su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suke ababen ɗauɗaure mutane. Al'imamu wani kasir ike cewa alhamzu, shi alhamzu ana yin sa ne bil ƙauli, da magana. Wallamzu, shi kuma allamzu ana yin sa ne bil fi'li, da aiki. Sai ya ce ya'ani yasdari bin nasi, duk mutumin da zai dinga wulaƙanta mutane, wayan taqisu bihim, ya zamanto yana ƙasa da darajarsu. Wakila, wasu malamai suka ce humazatil lumaza, shine bala'i ya tabbata ga duk wanda ya zamanto ta'anun mi'yabun, wanda duk ya zamanto sukan mutane yake kullun da aibata su, to azaba ko ta tabbata gare shi. Wa qala Qatada, alqatada yake cewa hamzuhu wa lamzuhu bi lisanihi wa ainihi. Hamzu shine yin amfani da harshe ko ido ai nuna mutum. Akwai wanda in wata ta zo wucewa ko wani, da ido za a nuna shi a ce gashi nan zuwa, ko da harshe. Wa ya akulu luhuman nasi, yana cin naman mutane, wa ya ta'anu alaihim, yana suka su. Allazi jama'a malan wa addada, wanda ya tara dukiya ya ta lissafin wato dukiyar. Shi yasa kullum muke faɗa wa mutane, muke cewa ai jama'ahu ba'dahu ala ba'd, ya tara sashi akan sashi, wa ahsa adadahu, sannan ya kiyaye lissafin nawa yake tarawa. Ka qaulihi ta'ala wa jama'a fa'au'a, ya tara yi ta lissafi. Yanzu tsoron mutane kullum ba laifi ba ne idan kana da iyali ka bar musu abin da za su rayu, amma kar ya zamanto wannan ya zama shine target ɗinka Wato yadda zai hana ka ba za ma ka samu lokacin da kai abin da za ka yi don ka gina lahirarka ba ka kasa yi. Da yawa mutane lokacin da za su bar duniya tsoronsu abu biyu ne. Tsoro na farko, iyalanka da za ka bari. Tsoro na biyu, inda za ka fuskanta. To maganin wannan abu guda biyu ne kawai: al'imanu wal salihu. Imani da kuma kyakkyawan aiki. Idan mutum ya yi, sanda zai fuskanci lahira za a ba shi tabbacin cewa inda kake fuskanta gaba ka daina jin tsoro. Nan abin da za ka bari za a baka tabbacin cewa kakka damu. Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Kun ga Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, wannan suka ce Allah ne ubangijinsu, ya ƙunshi furta kalmar shahada, da'awar imani da baki, sun mastaqamu, sannan suka tsayu, sannan sai aiki ya biyo baya. In kika ce kin yi imani kadai babu aiki, to matsala ne. Allah subhanahu wata'ala zai ce Allah ta khafu, kada ku ji tsoro, wala ta hazanu, sannan kada ku yi bakin ciki. Mai ma'anan Allah ta khafu? Inda za ki tafi lahira can ne damuwa ki. Tabbaci na farko da za a baki sai a ce to a can inda kike fuskanta gaba kake ji tsoro. Wala ta hazanu, nan kuma da zaki bari kada ki bakin ciki. Sannan wa abshuru bil jannati allati kuntum tu'adu, muna muku albishir da aljanna wacce aka yi muku alƙawari. Allah sai ce nahanu awliya'ukum.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Kun ga Allah sai ya ce nahanu awliya'ukum fil hayatid dunya. Ai dama lokacin da kake raye a duniya waye jibinci al'amarinka? Allah ya ce mu ne. To wa fil akhirah, haka nan ma a lahira. Da haka ka tafi can babu matsala. Nan ma Allah ya ce in kai gaba za mu jibin, za mu kula da al'amarinka. To shi yasa a nan gurin da al-Imam Ibn Kasir ya ce wa jama'a fa'awa, duk wanda Allah ya bashi dama sai Allah ya ta kira, ya ce ku ciyar, sai bai ce a baya duka ba, sai ya ce mimma, wani abu daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar. Wallahi idan Allah ya ara miki dama baki tashi kin yi amfani da ita ba, da na sani na farko da za a fara yi tun daga ranar mutuwa za a fara yin shi. Sai kin yi guri ina ma a ce a baki dama ki yi, babu lokaci. Allah ya faɗa ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah ta'ala ya ce wa anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah yake tun gabanin mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku. Fa yaqulu, sai ya ce rabbi, ya Allah, laula akhartani ila ajalin qaribin, Allah ina ma a ce ka mun jinkiri zuwa wani lokaci, fa asaddaqa, Allah zan yi sadaka, wa akun min salihin, zan kasance daga cikin mutanen kirki. Allah zai ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما
Allah zai ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan, Allah ba zai jinkirta ma kowace rai ba idan jaa ajaluha, in dai ajalin ta riga ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun, kuma Allah ƙwararre ne, sai ya ba kowa labari dangane da aikin da yi. Wannan ranar mutuwa kenan. Kuma wallahi daga ran da mutum ya zo mutuwa ya fara da na sani, to an riga an shiga matsala kenan. Sannan da na sani na biyu, lokacin da za a tashi alkiyama. Shi yasa da Allah ya yi ta cewa a ciyar, sai ce saboda wani wuni yana nan zai zo, ba maganan siyarwa, sannan ba maganan soyayya ga duk wanda bai bi Allah ba. Duk wanda kike so yake son ki a duniya, sai Allah ya yanke alaka tsakanin ke da shi. Balma wata sai kin tashi gaban Allah da ke da ita kina aike kika ce ai kaza, kice aike ma ke kika kawo shawara kika ce ai kaza. In kika ce ta ce ki ce Allah ya tsine miki, ita ma ta ce ke ma Allah ya tsine miki. Sai an yi tsine tsine, Allah ya ce ina ai la taktasimu ladayya, ba jayayya za a yi gabana ba, qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. To wannan wunin idan mutane ba su gane ba, Allah shine ya dinga wasafa shi a cikin suratul ma'arij, inda shi al-Imam Ibn Kasir ya kawo wannan. Allah ta'ala ya ce yawma takunu as-sama'u kalmi.
يوم تكون السماء كالمهل.
Kun ga Allah ya ce ranar da sama za ta koma kamar narkakkiyar azurfa. Za a waye gari wanda ya san yadda ake narka azurfa, haka Allah ya ce sama za ta koma. Wa takunul jibalu
وتكون الجبال كالعهن.
Dutse zai koma kaman auduga wanda aka cire 'ya'yan da ke ciki. To da zaran aka waye gari kika ga sama ta koma haka, kiga gingime man dutse yana yawo a sama, iska na ɗaukar shi ko wani abu makamancin haka, to a ranar ne Allah ya ce wala yasalu hamimun min
ولا يسأل حميم حميما.
Allah sai ya ce to wala yasalu hamimun hamima. To a ranar da aboki wala ba zai iya tambayar aboki ba kenan. Za a ga juna ko ba za a gani ba? Ba wai ba za a ga juna ba ne ta yadda za a ce abin da ya sa wane bai tambayi wane ba saboda ba a haɗu ba, ba a ga juna ba. Allah sai ce yubassarunahum.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Allah ya ce yubassarunahum, za a nuna musu juna, za su ga juna. Za ki ga wannan wance ce, ita ma za ta gane wannan wance ce. Yubassarunahum, amma saboda bala'i ba ta tata kike ba, ita ma ba take kike ba, kuma ba riga, ba wando, ba dangi, ba nasaba, ba alfarma. Abinda Bahaushe ke cewa ranar gaskiya da gaskiya, malam ya sai malam. Allah sai ya ce ya waddul mujrimu, mujrimi zai yi gurin law yaftadi min azab yawm idin bi banihi. Ƴaƴanki da kika ce bari ki tara musu saboda ki bar duniya kar su shiga matsala, to ke ne zaki fara shiga matsala. Da na sani na farko daga ranar mutuwa ba lokacin gyarawa. Da na sani na biyu, yanzu an ce ki bayar da wani abu kin ki bayarwa, to ne ƴaƴan da kika tara saboda su, da za a ce za a yadda a karɓi fansa a ranar, za ki yadda ki ba da ƴaƴanki a tattara su kaf a zuba wuta ke ki tsallake? Wallahi za ki yadda. Yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adab yawma idhin bi banihi. Idan an ce ba za a yadda ba, sai mai na gaba?
وصاحبته وأخيه.
Kun ga wa sahibatihi, idan namiji ne zai yadda a ranar matarsa da ya wannan ɗawaine saboda ita, da za a yadda a karɓi fansa a gaban Allah a danna matar wuta da ƴan da abokansa, shi ya tsallake. Wallahi a ranar ba dukiyar da ya mallaka ma su ɗin ya yadda zai iya bayar da su don a danna su wuta shi ya tsallake. Sannan sai me?
وفصيلته التي تؤويه.
Idan an ce ba za a karɓa ba, Allah ya ce da danginsa duk wanda yake da alaƙa da shi a ranar, wallahi zai yadda ya bayar da su a danna su ta dan shi ya tsallake. Idan an ce ba za a karɓa ba, inda zai kawo dangin shi, Allah sai ya ce
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
To a ranar wa man fil ardi jami'an, kai da duk wanda ke bayan ƙasa da mutane da dukiya da komai, inda a ce mallakarsa ne yana iya ɗaukar su ya bayar a zuba su wuta don shi ya tsallake, a ranar wallahi mutum zai yadda saboda ganin bala'i zai yadda ya bayar. Amma duk sai ya gama wannan, Allah sai ce kalla
كلا إنها لظى.
Zai ce a'a.
نزاعة للشوى.
Allah zai ce kalla, a'a, wala duk wannan abin da kake cewa da za a kawo, da za a yi kaza, Allah ya ce ba ruwanmu da wannan. Kalla inna halaba, yanzu ba abin da ke jiran ka kawai sai wutar laza. Nazza'atan lishawa, wato wuta ce da take da mugun zafin da tale fata ɗan adam take. Kun san shi ɗan adam idan za a yi mai azaba fa a jahannama, wannan fatar fa duk saƙon, duk wasu 'yan lokaci fa canja ta ake yi a sake wata, a canja ta a sake wata, haka za a ci gaba da yi. Ita wannan wutar da Allah ya ce nazza'atan lishawa tana da mugun zafi, sannan tumɓike fatar ɗan adam take yi. Allah ya ce ta da'u.
تدعو من أدبر وتولى.
Kun ga tana ainihin wato ƙona wanda ya juya baya sannan ya ƙi yin aikin alkhairi.
وجمع فأوعى.
Kun ga shine wa jama'a, kawai kullum tara dukiyar yake, fa au'a, yana ta lissafi, maganan aikin alkhairi babu. Shi yasa daga nan ne Allah sai yake faɗa ya ce innal insana khuliqa min
إن الإنسان خلق هلوعا.
Wa jama'a fa au'a, shine ai abin da Allah ya ce allazi jama'a malan wa addada. Mutum ya tara kuɗi kawai kullum ya ta lissafi, yana da a banki kaza akwai, a banki kaza akwai. Yanzu ana magana ana da bankuna ko sun fi nawa ne ma a Najeriya ga wayanda suke da manyan kuɗaɗe suke ajiyewa. Wani za ka samu yana da safe a gida, duk kuɗaɗen nan manya na duniya za ka samu yana da safe ɗinsa a gida ya jejjera. Yadda kuka san kuna jejjera kayan ɗaki, haka za ku je ka ga buhuhunan kuɗi an jejjera. Ba maganan aikin alheri, kullum kawai lissafi ake. Shine wa jama'a fa'awa, mutum ya tara kuɗi kawai ta lissafi kullum. Nan mun karanta, kun san cewa manzon Allah ya ce waɗanda suka fi arziki a duniya idan ba su yi aikin alheri ba sun fi kowa tsiya a lahira. Haka manzon Allah ya faɗa. To shi yasa Allah yake cewa jama'a fa'au'a, mutum ya tara kuɗi kullum ya ta lissafi kawai. Sai Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a, dama an halicci mutum yana da tsaban kwaɗayi. Idan massahu
إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا.
In mutum ya samu alheri ya cinye kayansa, bai so kowa ya sani. In babu kuma sai kowa ya sani. Ko mace ce take da wannan ɗabi'ar, billahi lazi ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ce. Sanda mijinki yake da shi duk duniya ba mai sanin kina da shi, amma ran da jarrabawa ta zo duk wanda suke da alaƙa da ke sai sun gane an shiga jarrabawa ta hanyar koke-koken da za ki ta. Wannan ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ce. To shine wa jama'a fa'au'a. Wa qawluhu, faɗin Allah da ya ce ya hasabu anna malahu akhlada, yana ganin kamar dukiyarsa za ta sa ya dawwama a duniya. Kullun tunanin wasu kenan, duk dabarar da za a yi da duk yadda za a yi, amma wallahi sai an mutu. Ko kun lura da duk irin matakin da za a ɗauka na security da tsaro, wallahi tallahi a ɗauka sai an mutu. Akwai tushu a nan go? Wallahi sai an mutu. An gane? Duk wasu matakai da za a ɗauka yanzu kwanan nan can haka kawai Michael Jackson kafin ya abin nan yadda ya sa aka tattaro mai likitoci masu adadi kaza, wai yana so zai shekara 150 a duniya. Zai shekara 150. Aka tsara za a yi kaza, aka tsara za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Oho, sai da ya gama aikin banza aka tafi. Yanzu akwai wani mutum da ya tara kuɗi. Bayan da ya tara kuɗi ya ce ya rantse da Allah bai taɓa sanin cewa ashe akwai lokacin da za a kawo a rayuwarsa kuɗi ba zai mai amfani ba. Shi a farko ya ce ya ɗauka cewa kuɗi yana iya magance mai kowace irin matsala a duniya. Ya ce to da rashin lafiya ya kama shi na kansa ya kai wata makura, kawai likitoci suka ce sun ba shi deadline daga nan zuwa lokaci kaza ya yi abin da zai. Haka wallahi ya fito da kuɗin nan ya yi ta watsi, mutane na ɗiba. Ya ce wallahi saboda shi ya ɗauka, ya ce ya ɓata rayuwarsa da lokacinsa akan wannan, saboda tunaninsa ya ɗauka cewa zai masa amfani a duk lokacin da wani abu ya taso. Ashe bai ɗauka akwai matakin da zai kai ma kuɗi ba zai masa amfani ba. Wallahi haka ya ce. Kun lura?
Saboda sai da yasa aka nemo mai manya-manyan likitoci ƙwararru a duniya kusan guda bakwai daga ƙasashe mabambanta, suka zo suka tsaya a kan shi. Tsammanin yake ya kai estate ɗin da suna iya cetonsa, amma daga ƙarshe abin ya zama a banza. To shine yake faɗa kafin ya mutu, ya ce wallahi da ya san yana iya kai matakin da kuɗi ba zai mai amfani ba a shi, wallahi da bai tsaya ya ɓata ma kansa lokaci akan wannan ba. Ana yi, an fahimta yi. Gashi nan mutane kullum tsoratar da mu suke cewa wai muna yin aiki da yawa, muna yin kaza, muna yin kaza, in mun tsufa za. Na ce kai, ai girmin kuka yi da Allah ya faɗa ma zan tsufa? Haka kawai mutane su zo ana ta lissafin dokin ranu. Rayuwar da in ka kwanta kwanakinka guda uku ne, akwai jiya, akwai gobe. Jiya in ta wuce ba za a iya dawo da ita ba. Goben kuma da Allah duk cikinmu nan wa yake da tabbas zai je goben? Duk sanda gari ya waye ba dai fata ake ba cewa Allah ya kai mu gobe. Akwai ran da ko ka ce Allah ya kai ka goben, ranar ta ƙarshe kenan, wannan addu'a Allah ba zai amshe ta ba, an riga an gama. So in mutum, jiyan nan muke magana da ƴan uwa wanda suka zo su malam a ofisa Ali, irin ababen da ake faɗa na Sheikh Malam Siraja Rabi'a, irin yadda ya taimaki mutane da alkhairinsa, da yadda bai riƙe kuɗi a hannunsa, da waye da waye. Wallahi so da yawa kafin in kira shi so ɗaya kira ni so 10. Wani lokaci kun ga dai shekarunsa ko ba maganan ɗa ake ba, in ana jika da ni dan ko da ya bar duniya a duk ƙungiyar Izala ba mai shekaru kamar sa. Na rantse da Allah kafin in kira shi so ɗaya kira ni so 10. Ina zaune kawai zan ga kiran shi, ko wani daga ba in wayar ba ta kusa, in na zo na ga kiran shi, in na ɗauka na bugo na ce aka rama kallawo, ya aka yi, wani abu ya taso ne? Sai ce a kawai ya ga kwana biyu ne ba mai magana ba, ya kira ni magaisa. To yanzu ba gashi ya wuce ba, sai dai a faɗa alherin da ya. To kowa ya yi ƙoƙari ya zamanto sanda za ka bar duniya ya zamanto mutane alherin ka za su faɗa. To wannan kenan. Shine ya zunnu anna jam'ahu mala, yana tsammanin tarawarsa ga dukiya, yukhalliduhu, zai dawwamar da shi, fi hadhihi da, a wannan gidan na duniya. Allah ya ce kalla, a'aha, ai laysa al'amru kama za'ama, al'amarin ba kamar yadda mutum yake rayawa ba ne, wala kama hasiba, ba kamar yadda yake tsammani ba ne, ba haka abun yake. Babu wani mataki da zaka kai a duniya na jin daɗi da tsaro da kulawar da zai hana ka mutuwa, babu shi. Yasa za ku ga tun da kuke ba ku taɓa ji ba an ce ana iya samu duk jami'an tsaro na kowane ɓangare da duk ƙwarewar da suke da ita, ana iya tura su a ce su je su kamo wani, a je a yi rashin sa'a, ko dai lokacin da suke shigowa shi yana fita ba su gane kuma shi ba ne, ba haɗu ba. Amma ba ku taɓa jin Allah ya ce mala'iku su ɗauko wani ba, sun zo ɗaukar shi wai an yi rashin sa'a shi ya shigo ta nan, su sun shigo ta can, an fita ba haɗu ba. Kun taɓa ji? Wala ba zai taɓa yiwa ba. Shi yasa kowane maharbi ƙwararre yana iya harbi wata rana ba a samu ba, amma ƙarya ne banda kibiya ta mutuwa ta setin mutum za ta ɗauke shi a ce ba ta same shi ba. Wala ba su taɓa wannan kuskuren ba, tun da Allah ya ce la ya asuna Allah ma amarahu, ba za su saba ma Allah ba in Allah ya musu umarni. To wannan ka'idar haka take. Sun maƙala ta'ala, sannan Allah sai ya ce layun badanna fil hudama, wala sai an jefa shi cikin wutar hudama. Ai layul qayanna, sai an jefa hadal ladhi, wannan wanda jama'a malan itattara dukiya, fa'addadahu, kawai kullun lissafi yake, ba maganan aikin alheri ake ba, fil hutama, a cikin wutar hutama. Wa hiya ismun min asma'in nari, wannan yana ɗaya daga cikin sunayen wuta. Sifatun, sannan kuma daga cikin siffata, li'annaha tuhattimu man fiha, saboda tana ƙona duk wanda ke cikinta. Walihada qala ta'ala, saboda haka ne Allah sai ya ce wa ma adraka mal hutama, me sanar da kai abin da ake ce masa al hutama? Sai ya ce narul lahil muqada, wuta Allah wacce ake rura ta. Ita jahannamar ita kanta sai an kunna ta. Shi yasa ranar nan wani ya zo ya samu wani malam ya ce ya ga kullum kawai sai dai a roƙi Allah a ce Allah ya kawo rahama, bai ga ana roƙon Allah ba a ce Allah ya ƙara ma jahannama zafi, wai saboda an ɗauke mai takalmi. To tunda an ɗauke mai takalmi ya kamata fa a roƙi Allah ya ƙara wa jahannama zafi ba. Kun lura? To wannan yana daga cikin sunayen da wuta take da shi. Daga cikin sunayen da wuta take da shi na farko akwai aljahimu.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
To kun ga daga cikin sunayenta akwai jahim. Allah ka raba mu da jahim. Sannan akwai daga cikin sunayenta akwai jahannama. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Sannan mun karanta ɗazu yanzu nan Allah ya ce kalla inna halaza, yana daga cikin sunayen wuta. Sannan daga cikin sunayen jahannama akwai sa'ir. Allah ya ce fa minhum man amana bihi wa minhum man
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Kun ga daga cikin sunayenta akwai sa'ira. Sannan yana daga cikin sunayenta akwai saƙar. Yawma yushabuna fin nari alami.
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Kun ga daga ciki akwai saƙar. Sannan daga ciki akwai alhutama yadda muka karanta yanzu. Sannan daga cikin sunayen jahannama akwai alhawiya yadda muka karanto a ba duka. Kuma wallahi a larabci duka da akwai dalilin da yasa aka kira ta jahannama, akwai dalilin da yasa aka kira ta da jahim, akwai dalilin da yasa aka kira ta da laza, akwai dalilin da yasa aka kira ta da saƙara. Ba haka ba ne kawai. Shi yasa ƙarshen wulaƙanci a lahira, Allah ya raba mu, a je lahira a ce mutum ya shiga wuta. Wallahi duk wanda aka je lahira, namiji ko mace, aka ci ya tafi wuta, to ya gama ganin wulaƙanci. Allah ka raba mu da wannan wulaƙancin. To dan haka sai ya ce allati tattali'u alal af'ida. Qala Thabitul Bunani shine tuhriquhum, za ta babbaka su ta ƙona su, ilal af'ida, har zuwa ga zuciyarsu. Wa hum ahya'un, kuma suna dare. Yana daga cikin yanzu in a mataki ne na duniya, duk wanda zai maka azaba, iya gejin azabar da zai maka, in azaba ta azaba sai ka mutu. Sannan idan ka mutu, da Allah yana da ikon ya ce bari in dawo maka da rai in ci gaba da ma azaba. Duk yadda mutum yake ji, sai dai kawai in ka mutu ya ce to bari ya daddatsa kai ya maka gaba gaba. Amma lokacin da ake daddatsa ka, in ka riga ka mutu a banza. Shi yasa Mutanabbi yake cewa man yahun yashunul hawanu alaihi. In mutum ya mai da kansa wulakantacce, sai kaga ɗaukan wulakancin yana masa sauƙi. Sai ya ce ai mutumin da ya riga ya mutu, ko an sare shi ai ba ji yake ba. To saboda haka a wannan lokacin, amma Allah saboda ya iya azaba, zai wa mutum azaba, ita kanta mutuwar babu kai gurin ka mutu a hana ka mutuwa. Shi yasa ya ce wala yusiqu wasaqahu ahad. Idan Allah zai daure ka, wallahi babu wanda ya iya daure irin na Allah. To haka za a yi musu. Summa yaqulu, sannan Allah sai ya ce laqad balaga minhumul azab, azaba ya kai makura. Summa ya baki, sannan sai mutum ya kuka. Innaha alaihim mu'sada ay mutabbaqa, wannan wutar abin dabbakawa ce a kansu. Fi amadin mumaddada, a cikin wasu ginshiƙai, ya'ani al-abwab hiya al-mamduda, wasu ƙofofi waɗanda aka shimfiɗa. Wakila wasu malamai suka ce innaha alaihim mu'sada, wato abin ɗabbaƙawa a kansu, bi amadin mumaddada, da wasu irin ginshiƙai waɗanda ake ɗaure mutane. Wakila wasu suka ce fi amadin mumaddada ya'ani al-quyudu tiwal, wato ababen da ake ɗaura mutum waɗanda suke masu tsawo. Allah ta'ala ya kiyaye. Mutane ai kuna ganin aikin ɓannar da wasu ke yi, wallahi tallahi in aka ce dama ya cancanta Allah ya jahannama saboda su, sun cancanta a jahannama saboda su. Saboda wasu rashin tausayin da rashin imanin ya wuce duk yadda kuke tunani wajen aikin ɓannar da suke. Wadda ka Allah ya raba mu da wuta. Abinda za mu yi ma ya kai mu zuwa ga wutan, Allah ya raba mu da shi. Saboda duk wanda aka je lahira ko ga ya je wuta, to ba haka kawai ya tafi wutar ba, shi ɗiban wa kansa abin da zai tafi wutar ana. Da haka yana da kyau a fahimci wannan a kuma kiyaye wannan. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da wannan duniya ainihin wato lafiya. Sannan kada a manta, yanzu muna magana yanzu cewa yanzu an shigo goman farko ta tafi, yanzu za a shiga goma ta nawa? Ta biyu.
Ba mun faɗa muku mun ce kwanaki na guduwa? To kuma ku jira ku gani, shekara mai zuwa sai ta bi wannan shekarar gudu. Inda aka ce an kai 10 ta biyu, sai kuma mai rage shikenan, sai ban kwana da Ramadan. Ina an yi ban kwana da shi kuma, na tabbatar da cewa ba duk wanda aka yi azumin nan da shi ba ne na bana za a yi na bara da shi, amma dai ni Allah ya kiyaye. Allah ka sa ni dai ina cikin wanda za a yi da ni shekara mai zuwa. Ko kuwa? Saboda haka Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu yi aiki da lokacinmu a inda ya dace, Allah ya sa ayyukanmu na daidai ya fi na kurakure yawa. Kowa da buƙatar sa a nan gurin ta alkhairi Allah ya biya masa, abinda muke jin tsoro na shari Allah ya kiyaye mu da shi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.